إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi ne mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu je kai tsaye, a kamar yadda kuke gani a rubuce, matsayar Ibnu Taymiyya daban, jahilcinka daban. Matsayar Ibnu Taymiyya daban, jahilcinka daban. To ƙarƙashin wannan take da muka rubuta, za mu gabatar da wannan karatu a daidai wannan lokaci saboda nusantar da wani matashi wanda 'yan Ikhwan suke amfani da shi, musamman 'yan Ikhwan na jihar Kaduna. Idan matsaloli suka taso, suka ga cewa lallai malamai ahlus sunna salafiyin sun yi maganganu masu wayar da kan al'umma, sun kuma shimfiɗa ilimi, to shi wannan wato yaro da yake da ruɗi, wanda ya ruɗi da kansa, yake ganin kansa wata tsiya ce a harka ta ilimi, to shi 'yan Ikhwan suke zungurowa sai su aiko shi don ya ɓata waɗannan jawabai, ya kuma yi kurari na ilimi da bincike. Ina ba ta muna fahimta. To shi ne nake wa magana yanzu da nake cewa a jahil matsayar Ibnu Taymiyya daban, jahilcinka daban. Kuma kama yadda suka saba, sukan sa shi ya yi maganganu na rashin kunya, ya yi maganganu na cin zarafi ga malamai ba tare da wani haƙƙi ba, ya yi maganganu na cin zarafi gare su saboda hikimar fusata ɗalibansu ko fusata su malaman karan kansu. Saboda in ka fusata wanda kuke tattaunawa da shi, to ka samu kusan kaso 70 na nasara a kansa. Idan ya fito cikin fushi, to ba zai yi wani jawabi wanda zai iya isar da saƙo ya kuma fito da abin da yake ƙudircewa cewa shine addini ba. To ina ga waɗannan maganganu da ya yi na baƙaƙen maganganu na suka ko cin zarafi ga Malam Bashir Nuhu As-Salafi Kaduna, ya yi su ne don ya fusata mu salafiyin ko mu ɗaliban a shi wannan malami Malam Bashir Nuhu As-Salafi. Ya yi maganganu na suka da cin zarafi gare shi don mu fusata. To ba kai nasara ba, ba mu fusata ba, gashi mun fito cikin nutsuwa da taimakon Allah, cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, za mu baka amsoshi na ilimi, za mu ɗauki hannunka mu ɗora akan abubuwan da jahilcinka ƙarara ya bayyana gare su. Ina fatan ka fahimce ni. Zancen muƙabala kuma da kake cewa ka amsa zuwa Kaduna, ina ga babu wannan buƙatar zuwa Kaduna. Ina ganin babu buƙatar zuwa Kaduna tunda ga mu a Kano, kuma kai ma kana Kano. Kaga me zancen wannan tsadar fetur ɗin da ake fama, ba sai ka je Kaduna ba, ba ma sai ka je Kaduna ba, insha Allah sai a warware matsalar a nan Kano, ko ba haka ba? Sai a warware matsalar a nan Kano. Zancen zuwa Kaduna ka janye shi, sauƙi ya samu, Kano kawai za ka zo cikin sauƙi, shikenan magana ta ƙare. A ‘yan uwa, ina so da Allah mu nutsu, Mu haɗa hankalin wuri guda domin sauraron waɗannan jawabai masu tsada daga maganganun Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Allah ta'ala ya ji kansa, Allah ta'ala ya gafarta masa. Na farko, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kama yanda za ku gani, yana da maganganu daban-daban waɗanda duk za mu karanta. To amma inda gizo yake saƙar, ya ake iya haɗa bakin maganganun Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kuma wane ne yake da cikakkiyar dirasa ga maganganun Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wanda zai iya fahimtar wato matsayar Ibn Taymiyyah? Sai ka samu cikakkiyar dirasa kan maganganun Ibn Taymiyyah. Amma kana sauri, kama yadda ka faɗa cewa ka zo abin nan cikin gaggawa ne, baka da lokaci ma, amma dai ka sa lokaci ka ce za ka yi wannan karatu. Kaga wanda yana ƙarfafar magana ta cewa akwai wasu daga bayan fage da suke ƙoƙarin amfani da kai, ka sani ko baka sani ba. Ina fatan kana fahimta ta. To, a kafin mu shiga maganganun Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, waɗanda anan za mu fitar da matsayar Ibn Taymiyyah, wannan yaƙi da yake gudana tsakanin ƙasar da ake kira da suna Iran da kuma ƙasar Yahudawa ta Isra'ila, ko ƙasar kafirai, ƙasar arna ta Amerika. Wannan yaƙi da yake gudana yaƙi ne wanda ba shi da alaƙa da addini ta kusa ko ta nesa. Wannan gaba ta farko kenan. Yaƙi ne wanda ba a gina shi akan wani asasi na addini ba. Iran ba ta yaƙar Amerika ala asasin dini, ba sa yaƙar Amerika saboda Amerika arna ne, ba sa addinin Musulunci. Ba wani saɓani na addini ne ya ja Iran take yaƙar Amerika ba, kama yanda ba wani dalili ne na addini ya ja Amerika take yaƙar Iran ba. Babu addini ko na sisin kwabo a cikin wannan yaƙi. Hasali ma shi wannan yaƙi imtidad ne, imtidad ne, wani ci gaba ne na yaƙin da aka fara shekara 2 ko 3 da suka wuce tsakanin ƙasar Ukraine da kuma ƙasar Rasha. Ƙasar Rasha tana yaƙar ƙasar Ukraine, ƙasar Ukraine kuma tare da ita ƙungiyar gamayyar ƙasashen Turawa tana marawa ƙasar Ukraine baya, wato ƙasashen da ake kira NATO. NATO suna tare da Ukraine, Rasha kuma tana yaƙar Ukraine, sai zama yaƙi ne tsakanin Rasha da ƙasashen Turawa kawai. Amma wannan Ukraine ɗin kama hoto ne kawai. An ajiye shi a matsayin hoto, zaka ce ana yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine. Amma wannan Ukraine ɗin shine da America da Faransa da Ingila da wacece NATO. Gamayyar ƙasashen Turawa tana bayan Ukraine. Wannan yaƙi yau kusan shekara 2 ko an tafi shekara ta 3 ana gwabza shi tsakanin waɗannan ƙasashe manya-manya masu ƙarfin tattalin arziki da ƙarfin makamai. To, wannan yaƙi shi ya haddasa wannan yaƙin da ake yi yanzu tsakanin Iran da Amerika. Amma ta yaya? Ta yaya? Duk lokacin da aka sami yaƙi tsakaninka da abokan gabarka, to daga cikin makaman da za ka yi amfani da su shine neman ta ina za ka raunata abokin gabarka. Kai ta nema ta ina za ka raunata shi, kai ta bincike ta ina yake samun tallafi, ta ina yake samun ƙarfi, sai ka tattoshe masa duk wata kafa da yake samun tallafi, duk wata kafa da yake samun gudunmowa, yake samun ƙarfin da yake yaƙar ka da shi, sai ka toshe masa wannan kafar. To da haka ƙungiyar gamayyar ƙasashen Turawa, NATO ko kuma Amerika, sai suka gano cewa ƙasar Rasha tana samun tallafi da gudunmowa daga manya-manyan ƙasashe na duniya guda biyu. Ƙasa ta farko Venezuela. Venezuela.
Wacce ita ce Amerika. Kwanan nan ta aika aka kamo shugaban wannan ƙasa, aka zo da shi a ɗaure, aka ce ana tuhumarsa da wasu tuhume-tuhume na ƙarya. Saboda wannan ƙasar tana da kyakkyawar alaƙa da ƙasar Rasha, kuma ƙasar Rasha tana samun tallafi da arziki sosai daga wannan ƙasa ta Venezuela. Ina fata muna fahimta. Ƙasa ta biyu bayan Venezuela ita ce Iran. Iran ma tana da kyakkyawar alaƙa da ƙasar Rasha, kuma akwai tallafi da ƙarfi da ƙasar Rasha take samu sosai daga Iran. Sai Amerika ta ga bari ta karya waɗannan ƙasashe da su ne fuka-fukin Rasha, da su Rasha ta dogara, da su take mu'amala, su suke taimaka mata a tsawon wannan shekara 2 ko shekara 3 na wannan yaƙi. To da haka Venezuela an je an kama shugaban ƙasar, yanzu ƙasar dai tana hannun Amerika, an ɓata duk wata alaƙa da suka ƙulla da Rasha ta man fetur ko wani arziki ko wani kasuwanci. To ya rage Iran. Iran, ke ma za ki daina alaƙa da Rasha ko za mu ɗauki mataki a kanki? Saboda Iran tana da kyakkyawar alaƙa da Rasha, kuma Iran tana cikin ƙasashe masu arzikin wato man fetur da arzikin wato abubuwa da wato ƙasar Rasha take amfani da su wajen wannan yaƙi. Tana samun kaso mafi tsoka daga ƙasar Iran saboda kyakkyawar alaƙa da take tsakaninsu. Haka Amerika ta nuna Iran da yatsa cewa Iran, ki yanke alaƙa tsakaninki da ƙasar Rasha, wacce mu yaƙi ne tsakaninmu da ita, muna yaƙar ta ƙarƙashin ko bayan ƙasar Ukraine, muna yaƙar Rasha a bayan Ukraine. Haka mu yaƙi ne tsakaninmu da Rasha. Don me za ki kyakkyawar alaƙa da Rasha? Don me za ki taimaka wa Rasha? To shine fa yaƙi ya kaure tsakanin Amerika da Iran. Yanda Amerika ta kama shugaban ƙasar Venezuela saboda kyakkyawar alaƙarsa da Rasha da gudunmowarsa ga Rasha, bayan Rasha kuma akwai yaƙi tsakaninta da Amerika. To haka ma suka zo suna yi da Iran. Don haka wannan yaƙi yana da alaƙa da addini? Yaƙi ne na siyasa ta duniya, wato a tsakaninsu ne, wannan yana so ya raunata wancan, wancan yana da maslaha, wancan ya rauni. Muna yaƙar Rasha, ku kuma kuna taimakawa Rasha. Da haka kuma wajibi ne mu yaƙe ku, shikenan, shine ma'anar wannan yaƙi. Ba shi da alaƙa da addini ta kusa ko ta nesa. Kuma galibi in ka duba maganganun Ibn Taymiyyah, ko kuma dai bari zan zo, bari ajiye wannan, zan zo. To da haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya yi maganganu da yawa. Bari mu fara da maganganun da shi wannan matashi ya zo yake karantawa, cewa lallai za a goyi bayan ƙasar Iran, kuma wai wannan matsaya ce ta Ibn Taymiyyah, a goyi bayan Iran tana yaƙi da Amerika, a goyi bayan Iran tana yaƙi da Yahudawan Isra'ila. Daka ya karanto maganganu daban-daban na Ibn Taymiyyah, kama ita wannan maganar da nake ƙoƙarin buɗawa a Majmu' Fatawa, shafi na 201, a juz'i na 35. Majmu' Fatawa na Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, juz'i na 35, shafi na 201. Su'ila rahimahullah, an tambayi Ibn Taymiyyah rahimahullah, Allah ya masa rahama, an rajulin, game da wani mutum, yufaddilu Yahuda wan nasara ala rafida. Wannan mutumin yana fifita Yahudawa da Kiristoci, yana fifita su akan ar-rafida, wato 'yan Shi'a. Fa ajaba, sai Ibn Taymiyyah ya amsa ya ce, alhamdulillah, ya ce dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Kullu man kana mu'minan bima jaa bihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam fa huwa khairun min kulli man kafara bihi. Ibn Taymiyyah ya ce kullu man kana mu'minan, duk wanda ya ce yayi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya yadda cewa Annabi Muhammadu manzon Allah ne, fa huwa khairun min kulli man kafara bihi. Da haka wannan shine mafi alkhairi Sama da duk wanda ya ƙaryata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kafirce masa. Wato in baka gane ba, Ibnu Taymiyya ya ce wa in kana fil mu'mini bidhalika naw'un min al bid'a, ko da wanda ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai wani nau'i na bid'a tare da shi, sawa'un kanat bid'atul khawarij, ko da bid'a ce ta khawarijanci, wa shi'a, ko bid'a ce ta shi'anci, wal murji'a, ko bid'a ce ta irja, wal qadariyya, ko bid'a ce ta qadar, aw ghayrahum, ko wasunsu na 'yan bid'a. Yace fa innal Yahuda wan nasara kuffarun, lallai Yahudawa da Kiristoci arna ne, kufran ma'luman bil ittirari min dinil Islami, kafirci sananne wanda mutum biyu ba sa ja in ja akan kafircin wato waɗannan kafirai, wato Yahudawa da Kiristoci. Sai ce wal mubtadi'u, amma shi ɗan bid'a, idza kana yahsabu annahu muwafiqun lirrasul, in yana da shubuha shi a bid'ar da yake ma yana zaton cewa ya dace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, la mukhalifun lahu, shi iya gaskiyarsa yana ganin bai saba wa abin da manzon Allah ya zo da shi ba, lam yakun kafiran bihi, wannan ba a kafirta shi, ba a cewa ya fita daga musulunci. Yace walau qaddara annahu yakfuru falaysa kufruhu misla kufri man kadzdzaba ar-rasul alaihi salam. Kai ko da an kaddara cewa bid'arsa tana iya kai shi ga kafirci, bid'a ce kufriya, to lallai kafircinsa bai kai kafircin wanda ya fito ƙarara ya ce manzon Allah ƙarya ne, addinin musulunci ƙarya ba ne. Irin wannan magana ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da makamantanta su ne abin da wannan matashi ya fito yana karantawa, yana cewa to ga matsayar Ibn Taymiyyah ta goyon bayan musulmi, ko da ɗan bid'a ne a goyi bayansa akan arna idan akwai yaƙi a tsakaninsu, idan akwai yaƙi a tsakaninsu. To ya sha wahala sosai wajen nuna wurare daban-daban yana karanto irin waɗannan maganganun, irin wannan maganar da na karanta, irin wannan maganar wacce take nuna, wato irin wannan maganar wacce take nuna me, irin wannan maganar wacce take nuna cewa Ibn Taymiyyah yana cewa a goyi bayan wato ‘yan bid'a, a goyi bayan musulmi ko da ɗan bid'a ne, a goyi bayansa in yana faɗa da Yahudawa da Kiristoci, saboda waɗancan arna ne, babu saɓani kan kafircinsu. Shi kuma wannan ko da wato ɗan bid'a ne, ko da ana tunanin ma bid'arsa ko ana cewa bid'arsa ta kai shi ga kafirci, to lallai shi a iya zatansa, a iya tunaninsa, yana ganin bai saba wa abin da manzon Allah ya zo da shi ba. To daka wannan guda ɗayan ma da na karanto ta isa. To amma shi ya sha wahala sosai yana ta karanto maganganu masu irin wannan ma'ana a gurabe daban-daban, yana ganin in ya tattara su da yawa za su ƙarfafi saƙon da yake so ya faɗa. To abin da za a yi, bari mu maka wani karatu. Ɗauko talbisu, bayanu talbisul jahmiya, ɗauko bayanu talbisul jahmiya na Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, ɗauko shi idan kana da wannan bugun da yake hannuna, wato mu'assasatu Qurtuba, daru mu'assasatu Qurtuba ko mu'assasatu Qurtuba. Idan kana da wannan bugun da yake hannuna, shine tsohon bugu kuma shi yafi yawa a hannun mutane. Ban san wanne irin bugu ne a hannunka ba. Idan kana da wannan bugun, to ina so ka buɗo mana shafi na 294. To anan ne zaka gane maganganun Ibn Taymiyyah, zaka gane kuma ba sauri ake ba, ba rawar kai ake ba. Idan aka ce Ibn Taymiyyah ya yi magana, afuwan, juz'i na biyu zaka ɗauko, ba na ɗaya ba, na biyu, na biyu zaka ɗauko. Mu'assasatu Qurtuba, bugun mu'assasatu Qurtuba shine shafin da na faɗa, shafi na 295.
A shafi na 275, in ka buɗe kana biye da ni, to ga yanda karatun yake. Shafi na 294, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa: bal law kana almutanazi'ani mubtilaini ka ahli alkitabi wal mushrikina idza tajadalu aw taqatalu, kana almashru'u nasra ahli alkitabi ala almushrikin بالقدر الذي يوافقهم عليه المؤمنون إذا لم يكن في ذلك مفسدة تقاوم هذه المصلحة، فإن ذلك من الحق الذي يفرح به المؤمنون، كما قال تعالى: ألف لام ميم غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء. Yace fa inna nazalat kama stafada fi tafsiri wal maghazi wal hadisi fi iqtital ar-rumi an-nasara wal furs al-majus, wa kanat al-majus qad ghalabat an-nasara ala ardi ash-sham wa ghayriha, فغلبت الروم وفرح بذلك المشرك قريش، لأن المجوس إليهم أقرب من النصارى، ولأن كلاهما لا كتاب له، واغتم لذلك المؤمنون لأن النصارى إليهم أقرب لأنهم أهل كتاب. فذكر ذلك أبو بكر للنبي صلى الله عليه وسلم، فأخبره النبي صلى الله عليه وسلم أن الروم سوف تغلب فارس بعد ذلك في بضع سنين، وناظرهم أبو بكر على هذا قبل تحريم ذلك، وظهرت الروم على فارس بعد ذلك. Idan ka buɗe wannan shafin da nake magana, to zaka ga abin da nake karantawa, zaka ga abin da nake karantawa, zaka ga abin da nake karantawa. Ibn Taymiyyah yana cewa law kana almutanazi'ani mubtilayn kalil kitabi wal mushrikin. Ina ga bata a buɗe ma, bata a buɗe, bari mu bata a buɗe ma, eh, a buɗe ta. Ibn Taymiyyah yake cewa law kana almutanazi'ani mubtilaini, Allah ya sa kana biye da ni da kyau. Ibn Taymiyyah ya ce idan aka samu wani bangarori guda biyu, duka 'yan bid'a ne, ko duka ma arna ne, ko dai kowanne daga cikinsu baya kan cikakkiyar gaskiya, ka ahlil kitabi wal mushrikina, kama a sami yaƙi tsakanin kiristoci da mushrikai masu bautar rana, idza tajadalu, idan suka yi ja'in ja, au taqatalu, ko suka yi yaƙi, kana al mashru'u, to abin da shari'a ta zo mana da shi, nasra ahlil kitabi alal mushrikina, shine za mu goyi bayan kiristoci akan mushrikai masu bautar gumaka ko masu bautar rana ko masu bautar wuta. Za mu goyi bayan kiristoci, za mu so a ce kiristoci sun yi nasara a kansu. Bil qadri alladhi yuwafiquhum alayhi almu'minun idza lam yakun fi dhalika mafsadatun tuqawimu hadhihi almaslaha. To kaga Ibnu Taymiyya a wannan gabar ya faɗi irin waɗancan maganganun da ka karanta a wurare daban-daban, amma nan sai Ibnu Taymiyya sai ya faɗaɗa zancen, sai ya faɗi wasu sharuɗa guda biyu. Eh, lallai ana goyon bayan al-aqrabu alal ab'ad, wa narju nasra al-aqrab alal ab'ad. Lallai in aka ajiye masu bautar wuta da kiristoci waɗanda suka yi imani da suka ce sun yi imani da Allah da manzanninsa, ina ba da muna fahimta, suka ce sun yi imani da Allah da dukkanin manzanninsa, sun ƙaryata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, arna ne ko ba arna ba ne? Arna ne. Masu bautar wuta arna ne ko ba arna ba ne? Arna ne. To in aka ajiye mana su, za mu ce kiristoci sun fi kusa zuwa ga addinin musulunci sama da masu bautar rana ko masu bautar wata.
Kafircin waɗancan ya fi tsanani sama da na waɗannan. Da haka za mu fi so Kiristoci su yi nasara akan mushrikai masu bautar gumaka ko mushrikai masu bautar rana. Ba wai don mun yarda cewa su Kiristocin ba arna ba ne, a'a, muna ganin kafircin su bai kai na waɗancan ba. Li'annal kufra darakat. Ina ba da muna fahimta. To amma Ibnu Taymiyya sai ya faɗi sharuɗa guda biyu. Allah ya sa kana biye da ni. Sai Ibnu Taymiyya ya ce bil qadri alladhi yuwafiquhum alayhi almu'minun. Taimakon da za a yi wa ɗan bida'a idan yana faɗa da arna, ko in arne da arne suna faɗa, a taimaki ko a goyi bayan wanda kafircinsa bai yi tsanani ba, to dole sai an lura bil qadri alladhi yuwafiquhum alayhi almu'minuna, gwargwadon abin da suka dace da muminai akai, gwargwadon abin da babu saɓani tsakaninmu da su, to haka goyon bayanmu da su zai zama gwargwadon wannan abin da muka samu daidaito tsakaninmu da su. Idza lam yakun fi zalika mafsadatun, sharadi na biyu, kada kuma ya zama wannan goyon bayan nasu akwai wata mafsada, akwai wata cutarwa wacce ta fi maslahar goyon bayansu, tuqawimu hadhihi almaslaha, wato maslahati nasrihim. Kada ya zama fi nasrihim mafsadatun tuqawimu maslahata nasrihim. Ka gane? Kana gane karatun? Kada ya zama akwai mafsada. In dai akwai mafsada, to fa innahu yutraku nasrihim, yutraku nasruhum, za a nisanci goyon bayansu, za a nisanci taimaka musu. Saboda me? Saboda muna ganin akwai mafsada. Allah ya saka fahimce ni, ko in ce Allah ya saka fahimce Ibn Taymiyyah. Yace law kana almutanazi'ani mubtilaini ka ahli alkitabi wal mushrikina idza tajadalu aw taqatalu, kana almashru'u nasra ahli alkitabi ala almushrikina bil qadri alladhi yuwafiquhum alayhi almu'minun. Sai ce idza lam yakun fi dhalika mafsadatun. Ka dan ja ɗau biro ka rubuta ƙarƙashin wannan, ɗau biro ka rubuta ƙarƙashin wannan. Ba zan maka irin kalaman da kai wa malaminmu ba, Malam Bashir, kace za ka fito da jahilcinsa, za ka nuna masa cewa bai san komai ba, kaza da kaza, maganganu da kai, ba sai mun maka irinsu ba. Mu karatu za mu yi maka haka kyauta, salin alin. Idan kuma kana neman zaman, sai a zo a yi zama. Yace idza lam yakun fi zalika mafsadatun tuqawimu hadhihi almaslaha. Ibnu Taymiyya ya ce da sharadin kada ya zama akwai mafsada wacce take wato cin karo da ita maslahar da ake gani ta goyon bayan su. Kuma wani abu ne wanda ba zai ɓoyu ba, ba zai ɓoyu ba ga al'umma cewa akwai gagarumar mafsada a cikin abin da wasu suke yi, suke fitowa suna faɗa cewa ana yaƙi tsakanin Amerika da Iran, a ƙarshe dai Iran musulmi ne, muna goyon bayansu. Wannan abu da aka ji daga bakin wasu malamai da suke jingina kansu zuwa ga sunna ya yi wa Arrafida, ya yi wa 'yan Shi'a aikin da kusan sama da shekara 30 Zakzaky bai musu irin wannan aikin ba a arewacin Najeriya. Ba a taɓa wato samun wani lokaci da aka yi ƙoƙarin wanke shi'anci daga ƙyama da mutane suke wa shi'anci da kuma sanin sharrinsa da al'ummar musulmi suka yi, da yadda suke ƙyamar aƙida ta Shi'a saboda muninta da gurɓacewarta da haɗarinta. Ba taɓa yin wani lokaci da aka yi ƙoƙarin gusar da wannan ƙyamar irin wannan lokacin ba. Har yanzu idan ka shiga social media ko kana ganin mutane suna sa hotunan abin nan, hoton shugaban ƙasar Iran ko hoton masu baƙaƙen rawani, waɗannan 'yan Shi'a masu zagin sahabban manzan Allah da matansa, masu tsinewa matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu ba iya 'yan Shi'a ne suke ɗaukan hotunan suna sawa a profile ɗinsu ba.
Ba iya 'yan Shi'a ba ne yanzu suke ɗaukan waɗannan hotunan suna sawa a profile ɗinsu. Ba iya 'yan Shi'a ba ne. Akwai mutane da dama, saboda an fito an ce musu shari'a ta yadda cewa a goyi bayan Iran akan yaƙin da take da shi da Amerika. To dama jahilai ne, awam ne. Dama sanin haɗarin Shi'anci ɗin da gurɓacewar aƙidar dama ba wani kafuwa yayi a cikin zukatansu ba. To sai wannan ya zama wata magana mai haɗarin gaske, mai mafsada, mai girman gaske wajen rusa wa mutane da yawa imaninsu. An rusa imanin mutane da yawa a wajen nusratin Rafida ala Amrikan, da sunan nusratin Rafida ala Amrikan. Muna goyon bayan 'yan Rafida, muna goyon bayan 'yan Shi'a akan yaƙin da suke da Amerika, tunda dai su musulmi ne, a ƙarshe dai ba ko ba komai suna jingina kansu zuwa ga musulunci, ko ba komai dai suna cewa sun yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba sa ƙaryata shi. To wannan ya haifar da mafsadar da yashhadu biha kullu ahad. 'Yan Shi'an sun shaida cewa ba ƙaramar nasara suka samu ba a wannan lokaci, ba su taɓa samun nasara ba irin wannan da suka samu. Haka sauran al'umma su ma sun ba da shaida cewa ba a taɓa yunƙurin wanke Shi'anci da cirewa al'ummar musulmi ƙyamar Shi'anci da munin aƙidar Shi'anci ba irin wannan karan. Ka fahimce ni? To kaga wannan magana ta Ibnu Taymiyya, na san baka santa ba, amma ɗauko shi littafin, ɗauko Bayanu Talbisul Jahmiyya ka fitar da ita. To wannan ita za ta fassara maka, za ta taya ka fahimtar waɗancan maganganu da kai ta karantawa baka gane su ba. Irin wannan maganar da ka karanta a mujalladi na 20 da 35, an tambayi Ibnu Taymiyya ga wani mutum yana fifita Rafida akan Kiristoci da Yahudawa. Ibnu Taymiyya ya ce fa kullu man amana bir rasuli sallallahu alaihi wasallam khairun min kulli man lam yu'min bih. Ka gane? Irin waɗannan maganganun duk da ka karanta baka gane su ba, to ga inda wato maganar Ibnu Taymiyya za ta ƙarasa maka abin da baka gane ba a waɗancan maganganun, cewa akwai sharaɗi. Eh, akwai sharaɗi. Ana lura da maslaha ko mafsada ta shi, wato nusrat al-aqrabi ala al-ab'ad laysat mutlaqa, laysat mutlaqatan, bal muqayyadatan bi hadhihi al-quyud التي ذكرها شيخ الإسلام في هذا الموضع الذي أشرت إليه. Haka abin da ya rage, bari nuna maka, in kana da Minhajus Sunnan Nabawiyya, in kana da Minhajus Sunnan Nabawiyya, ni Darul Hadith ne da ni, Darul Hadith Al-Qahira. Wannan shine mujalladi na huɗu, mujalladi na uku, juz'i na biyar da na shida, juz'i na biyar da na shida, shafi na 200 daidai. A cikin juz'i na shida, shafi na 200, Ibn Taymiyya ya ɗauko wata magana mai mahimmancin gaske wacce ke bayyana haɗarin 'yan Shi'a akan al'ummar musulmi. Yana cewa summa ma'a hadha ar-rafidatu yu'awinuna ha'ula'il kuffar. Yace daga cikin sharrin 'yan Shi'a shine su suke taimakawa arna wajen yaƙar musulmi, wa yansurunahum alal muslimina. Daga cikin sharrin Shi'anci da 'yan Shi'a, inda za a sami yaƙi tsakanin arna da musulmi, to 'yan Shi'a za su taimakawa arna ne a gama da musulmi. Wa yansurunahum alal muslimina, suna taimakawa arna akan musulmi. Yace kama qad shahadahu nasu, kama yanda mutane suka gani suka ba da shaida, lamma da kala Holako malikul kuffar at-Turk ash-Shama sanata 58 wa 600, a shekara ta hijira tana 658, lokacin da Holako ya shigo Sham, wani arne ya shigo yana yaƙar musulmi. Fa innar Rafida allazina kanu bisham, ‘yan Shi'a da suke ƙasar Sham, wa bil madaini wal awasim.
Waɗanda suke garuruwa daban-daban da ƙauyuka daban-daban, min ahli Hilab wa ma haulaha, wanda suke cikin garin Hilab da gefanta, wa min ahli Dimashq, da 'yan Shi'a da suke cikin Dimash, wa ma haulaha, da na gefen Dimash, wa ghairihim, da wasunsu, kanu min a'zamin nasi ansaran wa a'wanan ala iqamati mulki. Sun fi kowa taimakawa wannan arne Holako da ya zo ya kashe jikokin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, al-Abbasiyin. Holako shine ya zo sanata 58 wa 600, hijira tana 658, ya rusa wato khalifancin da ya kusa sama da shekara 500, al-khilafa al-Abbasiyya, wannan khalifancin da jikokin manzan Allah suke yi, daular Abbasiyya da ake magana, jikokin Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, waɗannan ahlul baiti ne, ahlul baiti ne, jinin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Dan ka gane ba maƙaryaci a duniya gaba ɗaya irin ɗan Shi'a. Ba wanda ya taɓa ƙarya ta ƙaunar jikokin manzan Allah irin ɗan Shi'a. Da Holako ya zo ya rusa a daular Abbasiyya, ya kashe jikokin manzan Allah, wallahi tallahi ba wanda ya taimaka masa ya yi nasara wajen kashe jinin manzan Allah da zubar da jinin jikokin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama irin 'yan Shi'a. Ya ce kanu min azamin nasi ansaran wa a'wanan ala iqamati mulki. Su suka taimaka wa Holako ya kashe jikokin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, daular Abbasiyya, wa tanfiza amrihi fi zawali mulkil muslimina. Su suka haɗa maƙarƙashiyar da aka rusa wannan mulki na musulunci wanda jikokin manzon Allah suke jagoranci. Wa hakaza ya'rifu an-nas ammatan wa khassatan. Ibnu Taymiya ce mutane sun san wannan, keɓantattun mutane da gama gari kowa ya sani. Ma kana bil Iraq, haka abin da ya faru a Iraki, lamma qadima Holako ila al-Iraq, lokacin da ya isa Iraki, wa qatala al-khalifa, ya kashe khalifa, wa safaka fiha min ad-dima'i ma la yuhsihi illa Allah, ya zubar da jinin al'ummar musulmi, ya kashe jikokin manzon Allah, abinda ba wanda zai iya lasafta kisan da aka yi sai Allah. Fakana wazir al-khalifa Ibn al-Alqami, waziri da aka bawa wazirci, aka bashi matsayi shine waziri, mataimakin shugaban ƙasa, vice president na daula ta musulunci, Ibn al-Alqami ɗan Shi'a ne. Shi ya yi maƙarƙashiya, ya ba da goyon baya, ya shirya makircin da wannan arne ya yi nasara akan jikokin manzon Allah, ya kashe su, ya rusa mulki na musulunci. Warrafidatu hum bitanata, ‘'yan Shi'a su ne ‘'yan majalisa na wannan arne, alladhina a'anuhu ala zalika bi anwa'in kasira, su suka taimaka masa da taimako daban-daban, batinatan wa zahira, bayyanannen taimako da ɓoyayye, ya tsulu wasfu a wanda za a yi bayani. Ibnu Taymiya ya ce abin yana da yawa. Wani Ibnu al-Alqami din shine waziri, shine wazir, wato mataimakin khalifa, amma shi yazo ya bada ƙofa, ya bada goyon baya, ya shirya maƙarƙashiya yanda za a cutar da al'ummar musulmi a kashe su. Ina fata muna fahimta. Ibn Taymiyyah yace wa hakaza dhakara wa hakaza dhukira annahum kanu ma'a Genghis Khan wa qad ra'ahum almuslimuna bi sawahil ash-Sham wa ghayriha. Haka nan lokacin da Tatar Genghis Khan, shi ma wani arne, ya taso yana yakar musulmi a Sham. Yace Ibn Taymiyyah yace abin da ya faru kenan, 'yan Shi'a sun taimaka masa wajen kashe musulmi da ƙwace mulkin su. Idza qatatala almuslimuna wan nasara hawahum ma'an nasara. Su Kiristoci duk lokacin da aka yaƙi, su 'yan Shi'a duk lokacin da aka yaƙi tsakanin musulmi da Kiristoci, to zaka ga ɗan Shi'a shi Kirista yake taimako akan musulmi. Yansurunahum bihasabil imkani,
Suna taimakon arna wajen yaƙar musulmi iyakacin abin da za su iya. Wa yakrahuna fatha madainihim, suna kyamar a yi nasara akan kiristoci a mai da ƙasashen su ƙasashen musulmi, kama karihu fatha Oka wa ghairiha, kama yadda suka ƙi ba da goyon baya a buɗe wani gari na kiristoci a mai da shi gari na musulunci wanda ake kira Oka. Wa yakhtaruna idanatahum alal muslimina, suna zaɓar kiristoci su yi nasara akan musulmi, hatta annahum lamman kasara askarul muslimina sanata Ghazan sanata 99 wa 500, har lokacin da abin nan shi Jakis, abin nan wannan shugaban Tatar kenan, abin nan Genghis Khan, ya zo ya yaƙi musulmi a wannan shekara ta 599. Wa khalati Sham min jaishil muslimina, ya zama garin Sham babu wani wata runduna ta musulmi. Asau fil biladi, sun yi barna. Wa sa'au fi anwa'in min al fasadi, sun yi ta'addanci iri-iri, min al qatl, na kisa, wa akhdhil amwali, da fashi, wa hamli rayati salibi, sun daga tutar cross na kiristanci, wa tafdilin nasara alal muslimina, sun fifita kiristoci akan musulmi, wa hamli saba wal amwali was silah. Ba abin da ba su yi ba, sun taimaki kiristoci, sun kama musulmi a matsayin bayi, sun ƙwace dukiyoyinsu, sun ba wa kiristoci makamai na musulmi, sun ƙwace makaman musulmi sun ba wa kiristoci. Ahlil harbi bi Qubrus wa ghairiha. Sai ya ce fa hadha wa amsaluhu qad ayanahu an-nas. Ibnu Taymiyya ya ce wannan da ire-irensa mutane za su ba da shaida. Wa tawatara inda man lam yu'ayinhu, wanda bai gani ba kuma to ya samu labari na tabbas cewa abin ya faru. Yace walau zakartu ana ma sami'tuhu wa ra'aytuhu min asari zalika la tala al-kitab. Ibn Taymiyyah ya ce ni da zan gaya muku abin da na gani da ido na ko na ji da kunne na na irin wannan taimako da 'yan Shi'a suka yi wa Kiristoci, suka yi wa arna wajen rusa musulunci da musulmi, Ibn Taymiyyah ce la tala al-kitabu, da littafin yayi tsaho. Wa inda ghairi min akhbari zalika wa tafasiluhu ma la a'lamu. Yace a wajen wani na akwai abin da ban sani ba, ni kaina an zan faɗi abin da na sani za a yi bayani mai tsawo, to duk da haka ni ma akwai abin da ban sani ba. Sai ya ce fa hadha amrun mashhudun min mu'awanatihim lil kuffari alal muslimina, cewa daga cikin ɗabi'ar ɗan Shi'a yana yaƙar arna a rusa musulunci da musulmi. Ya ce wa min ikhtiyarihim li zuhuril kufri wa ahlihi ala al-islam wa ahli, yadda suke zaɓar kafirci da arna su yi nasara akan musulunci da musulmi. Sai ya ce walau qaddara, Ibnu Taymiyya ne musu raddi, sai ya ce walau qaddara, ya ce da za a kaddara annal muslimina zalamatun fasaqa, da za a kaddara ma musulmin da 'yan Shi'a suka ba da goyon baya aka yaƙa, waɗannan musulmi azzalumai ne ko fasikai ne, muzhiruna li anwa'in min al-bid'a allati hiya a'zamu min sabbi Ali wa Usman, da za a kaddara ma cewa waɗannan musulmin ba nagari ba ne, musulmi ne 'yan bid'a, ya halatta ka taimaki arna a kansu. Sai Ibn Taymiyya ya ce lakana al-aqilu yanzuru fi khairil khairaini wa sharri sharraini. Wannan gabar ita nake so in kai gare ta a abin nan, Malam Kabiru, Malam Kabiru, wannan gabar nake so in kai maka gare ta. Ibn Taymiyyah da ya ce walau qaddara anna al-muslimina zalamatun fasaqatun muzhiruna li anwa'in min al-bid'a allati hiya a'zamu min sabbi Ali wa Uthman, lakana al-aqilu yanzuru fi khairil khairain wa sharri sharrain. Kaga ya sake mai da kai can abin da na karanta maka cikin bayanu talbisul jahamiyya, cewa magana ce ta maslaha da mafsada, magana ce ta maslaha da mafsada. Ma hiya al-maslaha fi nusrat المبتدع الظالم الفاسق إذا قاتله كافر محض؟ ما هي المصلحة في نصرة هذا المبتدع ومعاونته على الكافر الذي يقاتله؟ هل هناك مصلحة أو مفسدة؟ تنزع أدوبة أجا خير الخيرين da شر الشرين، wato a duba maslaha da mafsada. Kaji maganar Ibn Taymiyyah. Sai ya ce maka ala tara anna Ahlus sunna wa in kanu yaquluna fil khawarij war rawafid, Ba za ka gani ba, ba ka gani kai Kabiru, anna ahlus sunna, su ahlus sunna, wa in kanu, koda sun kasance suna cewa fil khawarij war rawafid wa ghairihima min ahli al bid'a ma yaqulun, duk abin da ahlus sunna suke faɗa akan yan Shi'a da khawarijawa, lakin la yu'awinuna al kuffara ala dinihim. Baka ga ahlus sunna ba sa taimakon arna akan addinin waɗannan ƴan uwansu musulmi, ko da ƴan uwansu musulmi ƴan bid'a ne. Kaga la yu'awinuna al-kuffara, ahlus sunna ba sa taimakawa arna ala dinihim, ba sa taimakawa arna dan akada addinin musulunci, addinin musuluncin da ƴan bid'a din suke jingina kansu zuwa gare shi. Ahlus sunna ba sa ba wa arna goyon bayan da zai kai ga kada addinin musulunci. Amma in goyon baya ne na kada shi'anci, goyon baya ne na karya bid'a ta khawarijanci, wani ahlus sunna sukan iya ba da goyon baya gwargwadon limit ɗin da ake buƙata na karya khawarijanci, gwargwadon limit ɗin goyon baya nawa ake buƙata na karya shi'anci, amma ba za su ba da goyon bayan da zai ƙunshi karya musulunci ba. Wato kaga magana ce duka ta fiqhu, magana ce ta maslaha da mafsada, da magana ce kuma ta tsaya a fahimci ma me ake karantawa na maganar Ibn Taymiyyah din. Sai ce wala yakhtaruna, ahlus sunna ba sa taba zabar zuhural kufri wa ahlihi ala zuhuri bid'atin duna zalika. Ahlus sunna ba sa taba zabar cewa wai kafirci ya zama shine a sama yayi nasara akan wata bid'a. Wai yanzu kenan mu ce wai da ya zama akwai Iran, gara ya zama ba Iran, ya zama America. A ba ma taɓa zaɓar haka, ba ma taɓa zaɓar arna su zama su ne suka yi rinjaye akan ko da wato ɗan bid'a ne. Duk wanda ya jingina kansa zuwa ga musulunci, ba ma goyon bayan ai nasara a kansa, wannan nasara da za ta zama cikin ma'anar nasara akan musulunci, ba ma goyon bayan wannan, kamar yadda Ibn Taymiyyah yake bayani. Hakanan a gaba ta huɗu, gaba ta huɗu shine, amma wata tambaya ma mana gaba ɗaya don a huta. Yanzu misali, 'yan fashi, 'yan daba, 'yan fashi da suke ƙwatar dukiyoyin mutane suna kashe su, kama 'yan kidnapping, kidnappers, kama kidnappers, wa alaikum salam, suna yaƙar al'ummar musulmi suna kashe su, suna yaƙar al'ummar musulmi, suna yaƙar mutane suna kashe su, bi ghabdin nazar ko waye ko za a yi kidnapping ɗinka, a ƙwace dukiyarka, a wasu a kashe su, wasu a karɓi dukiyarsu. To idan arna suka shirya wata runduna ta yaƙar kidnappers, waɗannan kidnappers ɗin kuma ‘'yan uwanmu ne musulmi, suna cewa ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, suna sallah. Sai arna suka shirya runduna don yaƙar kidnappers. Za mu je mu tarewa kidnappers ne kada a yaƙe su, mu taimake su saboda suna jingina kansu zuwa ga musulunci? Ko za mu goyi bayan arnan nan da suka fito yaƙar kidnappers ɗin nan, mu ce Allah ya sa su yi nasara a kansu, Allah ya sa su kashe Bello Turji? Za mu yi irin wannan fatan, ko kuma za mu ce a'a, tunda dai shi Bello Turji ya ce shi ya yi imani da Annabi Muhammad, kuma ko da ɗan bid'a ne, ko da kaza ne, ko da ɗan tijjaniya ne, a ƙarshe dai ya jingina kansa zuwa ga musulunci. Mun gane? Za mu faɗi haka, mu ce muna goyon bayansa tunda dai ya jingina kansa zuwa ga musulunci, gara Bello Turji yayi nasara akan arnan da suka fito za su yaƙe shi? Ko kuma za mu ce gara arnan su yi nasara akan shi Bello Turji, saboda sun fito ne da niyyar yaƙar kidnappers ba yaƙar musulunci ba? Arnan anan sun shirya rundunarsu ta yaƙi, sun shirya makamansu, sun shirya mayaƙa da niyyar yaƙar Kidnappers, ba yaƙar musulunci ba. Ina ba muna fahimta, ba akan musulunci ba ne yaƙin, ba maganar addini ake ba. Kama yanda yaƙi tsakanin America da Iran babu maganar addini ko na cikin cokali a cikin wannan yaƙi, bai da alaƙa da addini ta kusa ko ta nesa. To haka kama yanda na faɗa ɗin nan, in aka samu wasu arna sun ce za su yaƙi kidnappers, kidnappers ɗin nan kuma muka tarar ƴan uwanmu ne musulmi, suna sallah, suna azumi, har suna sitta Shawwal. Ina ba muna fahimta, amma gashi suna kashe mutane, suna ƙwace dukiyoyinsu. Ina ba muna fahimta. To za mu goyi bayan arnan ne ko za mu goyi bayan kidnappers? Eh, a kai ka bari Kabiru ya ba da amsa. Ka bari Kabiru ya ba da amsa. Shi yasa in ka duba nan sharhu Imam Nawawi da yayi akan Sahihu Muslim, sharhin da yawa Imam Muslim, Sahihu Muslim, juz'i na 11, 12, shafi na 511. Wato hadisin manzala sallallahu alaihi wasallama da wani arne ya fito ba tare da ya musulunta ba, sai ya ce zai taimaki manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, zai taya manzan Allah yaƙi. Kun gane? Kun gane kuwa? Wato wani arne ne ya zo ya bijirar da kansa cewa zai taimaki manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba tare da ya musulunta ba. Menene? Ba tare da ya musulunta ba. Bai musulunta ba, yana arne. Kawai mazala yana hanya, ya zo daidai wani waje da ake kira abin nan Bahratul Wabra. Bi fathil ba, Bahratul Wabara. Da ya zo daidai wannan waje, sai ga wani mushriki ya shigo kayan yaƙi, yana ɗauke da makami, ya sa silke, ya ce zai taya manzan Allah yaƙi, amma ba tare da ya musulunta ba. Sai manzan Allah ya ce masa farje, manzan Allah ya ce masa koma, falan asta'ina bi mushrik. Manzan Allah ya ce ba zan nemi taimakon wanda yake mushriki ba. Imam Nawawi da ya zo nan sai ya ce qauluhu sallallahu alaihi wasallama, faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, falan asta'ina bi mushrik, da manzo Allah ya ce ba zan nemi taimakon mushriki ba, sai ya ce wa qad jaa fil hadith al akhar, a wani hadisin kuma, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ista'ana bi Safwan ibn Umayyah qabla islamih, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi taimakon Safwan ibn Umayya kafin ya musulunta, yana mushriki. Safwan ibn Umayya sahabi ne babba cikin manya-manyan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara masa yadda. Amma kafin ya musulunta yana mushriki, akwai lokacin da manzon Allah ya taba amfani da shi a matsayin wanda zai taimaka wajen yakar arna, yana kuma me? Yana arne, yana mushriki. To ga wancan hadisi na cewa manzon Allah ista'ana bi Safwan ibn Umayya wa huwa mushrik. Ga kuma wannan hadisin da aka ce wani mushriki ya zo zai taya manzon Allah yaƙi, manzon Allah ya ce masa koma, ba na neman taimakon mushriki. Kaga hadisai biyu kama zahirin su kama sun ci karo ko? To sai Imam Nawawi ya ce fa akhadha ta'ifatun min al-ulama bil hadith al-awwal ala itlaqi. Yace wani ɓangare na malamai sun tafi akan abin da hadisi na farko ya nuna, cewa ba a neman taimakon arne a cikin wani yaƙi da yake na addini ne. Wa qala ash-Shafi'i wa akharuna, ya ce amma Imam Shafi'i da wasu cikin malamai suna cewa in kana al-kafiru hasanar ra'ayi fil muslimina, in dai wannan kafirin kafiri ne wanda ba a san shi da gaba da musulmi da musulunci ba, akwai irin wannan masu kufuru i'rab, Wanda kafircinsu kawai kafirci ne na kau da kai. Su ba sa gaba da musulunci, ba sa gaba da musulmi, ba su yi ƙawance da musulmi ba, ba su yi gaba da su ba, kawai dai suna nan arna ne su, ba su ƙaryata ba, ba su gasgata ba, ba su ce musulunci gaskiya ba ne, ba su ce musulunci ƙarya ba ne, ba su so musulunci ba, ba su yi gaba da shi ba. Kun gane jama'a? To irin waɗannan kafiran da kafircinsu yake light light, ko kafircinsu light haka, to irin waɗannan Imamu Shafi'i ya ce ba laifi ba ne don musulmi sun nemi taimakonsu a wani yaƙi wanda yake da alaƙa da ɗaukaka addinin musulunci, in za su yadda su ba da goyon baya, ko kuɗi ne a biya su. Suka ga kuɗi suka ce, to nawa za ku ba mu? Eh, za mu taimaka muku, amma nawa za ku biya? Ko ba musulmi ba ne, in aka yarjejeniya da su, su kawo wancan makami, su kawo wannan makami, a zo a harba, musulunci ya samu nasara, babu laifi. Ya ce wada'atil hajatu ila listi'anati bih ustu'ina bih. In dai akwai buƙatar a nemi taimakon wannan arnan da ake ganin kafircinsa light ne, in aka bashi kuɗi zai manta da wani kafirci, shi magana ce ta kawai a biya shi, zai taimaka muku in ya ga kuɗi. Kamar abin da ya faru kenan lokacin da ƙasar Saudiya ta nemi taimakon ƙasar Amerika aka yaƙi Saddam Hussein lokacin da yake yaƙar Kuwait. Ya ce kuma in ya gama da Kuwait zai ƙara so ya yaƙi ƙasar Saudiya, zai ƙwace Maka da Madina. Saddam Hussein lokacin da yake da ƙarfi sosai duk a Gabas ta Tsakiya, babu wanda yake da ƙarfinsa, shugaban ƙasar Iraki a wannan lokacin. Kuma gashi ɗan ta'adda, ɗan daba, azzalimi, fajiri, fasiki, ya sa ƙasar Kuwait a gaba, yana kashe ‘yan uwansa musulmi, yana zub da jininsu. Kuma babu wanda yake da ƙarfin sojan da zai iya tunkarar Saddam Hussein a wannan lokacin, saboda ƙarfin sojansa da ƙarfin ƙasarsa. Ya kusa gamawa da Kuwait, daga nan kuma zai shigo Saudiya. Aka zauna aka tambayi malamai, shugabannin ƙasar Saudiya suka tambayi malamai, yanzu ya za a yi? Malamai suka ce ku nemi waɗannan arnan na Amerika, ku ba su kuɗi, in dai aka yarjejeniya da su suka ga kuɗi za su zo su kawo ɗauki a yaƙe shi, ku biya su su zo a yaƙi Saddam Hussein, ko da ya jingina kansa zuwa ga musulunci, ko da ya jingina. A lokacin Saudiya ta gayyaci Amerika, aka ba su man fetur, aka ba su kuɗi, suka zo suka yaƙi Saddam Hussein. Ya fito yana yaƙar Kuwait, sai suka kai masa hari can gida, sai ya ji hari a can Iraki. Nan take ya bar yaƙar Kuwait ɗin ya koma Iraƙin. Ya yi gaga ya yi baya ba zani, ya ga ya yi baya ba zani, ya koma Iraki, aka yaƙe shi har aka damƙe shi, aka kama shi. To haka ko da abin nan ɗin nan yanzu, waɗannan su Turji ɗin nan, kidnappers ɗin nan da suka addabe mu, muka rasa yadda za mu, suna ta kashe mu, kuma sun fi ƙarfin mu, ba mu da irin makaman da muke da su. Sai muka samu wasu arna suna da makaman da za su iya yaƙar kidnappers. Sai suka ce, eh, za mu yaƙe su mu gama da su tas, mu kamo muku Bello Turji mu danƙa muku, amma ga abin da za ku biya mu. Ya halatta? Ya halatta mana, ya halatta. Gashi nan ista'ana annabiyyu sallallahu alaihi wasallama bi Safwan ibn Umayya qabla islami. Manzo Allah yayi amfani da Safwan ibn Umayya kafin Safwan ibn Umayya ya musulunta. Manzo Allah ya taɓa neman taimakon sa wajen wani kes da zai zama ɗaukaka ce ga musulunci. Yace wa illa fa yukra. Yace wa hamala al-hadithain wa hamlu al-hadithain ala hadain al-halayn wa hamala al-hadithain ala hadain al-halayn. Wa idha hadara al-kafiru bil idhni rukhida lahu wa la yushamu lahu. Hadha madhhabu Malik wa Shafi'i wa Abi Hanifa wal jumhur, wa qala az-Zuhri wal Awza'i yushamu lahu, wallahu a'lam. To kaga kenan a Malam Kabiru, idan har za mu iya neman taimakon arne, mu biya shi kuɗi ya kawo sojojinsa da makamansa don yaƙar wani azzalimi fasiki, ko da kuwa ya jingina kansa zuwa ga musulunci, wanda yake wa musulmi ɓarna, yake cutar da su, yake kashe su, yake zub da jininsu, a yi amfani da wani arne a yaƙe shi, a biya wani arne kuɗi ya zo ya taimaka a yaƙi. In dai har ana iya yaƙar musulmi ma, in dai har ana iya yaƙar musulmi amma nemi taimakon arne a yaƙi musulmi ɗin, ina fata muna fahimta. To kaga kenan abinda muke magana a kansa min babi aula, abinda muke magana a kansa min babi aula shine wato akwai mafsada cikin goyon bayan Iran da wasu da yawa daga cikin ku suka fito suna faɗa. Wasu da yawa suka fito suna faɗa cewa muna tare da Iran, muna goyon bayan Iran. Ibn Taymiyyah ya ce wannan abu da suka yi shirme ne, saboda ba su duba maslaha da mafsada ba. Ba su duba cewa za su rusa aikin da suka yi shekara 20 ko 30 na dasa aƙidar sunna a zukatan al'ummar musulmi. A ɗan sati 2 ɗin nan za a iya rusa abin da aka gina shekara 30. Kuma shi ne muke gani yanzu, gashi nan hotunan shugabannin Shi'a, gashi nan ana sawa a social media, ba ɗan Shi'a ba wanda ba ɗan Shi'a ba, ba ma iya bambancewa. Na'am, da tutar Iran, tutar Iran ana ta sa ta a ko'ina ana nunawa. Yanzu ka ɗauki hoton Iran ko tutar ƙasar Iran ba ma wani abin zargi ba ne, saboda wasu da yawa daga cikin waɗanda ake kiransu malamai sun fito suna cewa a wannan lokacin a goyi bayan Iran. Wallahi tallahi kuskure ne. Idan da gaske kake cewa lallai kana neman munazara akan wannan magana, to babu laifi, sai ka fito, sai a sa lokaci. Kuma kaga muna Kano, ba wani abu bane, sai a yi shi abin nan kusa. Ka fahimce ni? Ba sai ma an je Kaduna ba. Kaga mai yana tsada, ko lita 1300, ko 1350 ma ko? To kaga ni jiya na samu mai sauƙi ma a gidan man Dangote, MRS ko na Dangote ne. To kaga ni na samu mai sauƙi ma 1300. To ka gani, ba sai an fita ba ma, sai a iya yi a nan cikin gida. To Allah ta'ala ya datar da mu. Muna da damar kiraye-kiraye. Tafaddalu, za a iya kiran mu kai tsaye, WhatsApp call only. WhatsApp call only, za a iya kiran mu WhatsApp call only. Allah ya datar da mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Sunana Ibrahim, Malam Baffa, na maka fata alheri.
Malam Ibrahim daga ina?
Kasan Ghana.
Malam Ibrahim daga ƙasar Ghana, muna maraba. Bismillah, Malam Ibrahim.
Malam Baffa, mutanen nan fa illan da suke yi ne suna son su raba mutane da malamai.
Na'am.
Ka duba maganganun nan da yake yi duka ya dogara ne da tsohon shi na Kano. Amma in ka ce ga su fatawoyin su Sheikh Fauzan a yi masa tambaya ba da amsa, duka ba su lura da waɗannan maganganu. Ya fi yarda da ake wani professor ne, wani doctor ne, to abin da suke lura da shi.
Eh.
Yasa wala ya kamata Malam Baffa ku jawo mutane hankali, menene matsalar tsakanin ku da mutanen nan. Su sun fi so a ce ga wani professor a Kano ya yi magana ko doctor kaza a Kano ya yi magana, shi suka fi so. Amma sun sake su sake su Albani, sun sake su Sheikh Muqbil, duka sun sake ba su son a kawo musu waɗannan malamai.
Wallahi almusta'an, wallahi almusta'an.
Suka fita da shi ne ko da ma a ce ma an ce mu zaɓi guda, ai ba za mu zaɓi Iran ba. Saboda su suna dokan musulunci ne sai suna yada aƙidan su na Shi'a. Ai kuma mutuwa ruta mini gida da mutu jin ƙarfi na zagin su sai na Abubakar. Ai gara Yahudu ya ruta mini gida da dan Shi'a zai bani aƙidan shi na Shi'a. Su je can mutun shiga wuta. Abinda ba su lura da shi kenan.
Eh, Allah ya kyauta. Jazakallah khairan. Muna godiya sosai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka dai.
Malam, barka dai.
Barka dai, da wa muke magana?
Ina magana da Nafi Umar Sadiq Gwarzo.
Malam Nafi'u, muna maraba da kai, bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da ƙoƙari.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Kana da lamba ta, ai ka san da wa kake magana.
A'a, ka gabatar da kanka saboda jama'a.
Eh to, amma ka san da waye ai, Kabiru Bashir ne, tunda kana da lambar ai.
To, masha Allah. Malam Kabiru Bashir, muna maraba da kai.
Barka da ƙoƙari, sannu da gwagwarmaya za a ce ko?
Masha Allah.
To, kamar yadda ka yi magana, Allah ya saka da alkhairi bisa abin da ka gabatar, kuma zan so dan Allah mai tattaunawa yadda ka fara a nutse, so bi tattaunawa cikin mutuntawa da darajanta juna, inda dai kwanan nan da mun samu tafahumi da kai. So da Allah kada mu bawa masu sauraron mu kunya, mu tattauna cikin mutuntawa da darajantawa. Ka ba da dama in baka dama in kan abin da zan faɗa.
To, bismillah Malam Kabiru, muna jin ka cikin nutsuwa kamar yadda ka buƙata.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, muna jin ka sosai cikin nutsuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam, muna jin ka fa.
Ok, ta na ji kai shiru ne.
A'a, muna jin ka, ai ka ce in nutsu sosai, shine na nutsu.
To, a gurguje abubuwan da na tattauna mutane sun ji sun kuma saurara. Sannan kai ma yanzu mutane sun ji abin da ka tattauna.
Na'am.
Ina ga a dunkule maganganun ka ba su wuce maganganu guda uku ba.
Na'am.
A dunkulensu. Banda 'yan wasu gyare-gyare da kake da su. A kai ina so saboda dai 'yan uwa a bana ta ilimi, misali wajen faɗin Akka da kake cewa Uka, sunan garin Akka ba sunansa Uka ba, saboda a gyara 'yan uwa masu saurari kada su ɗauki abin da yake na kuskure. So abin da ka yi a kai, na yi magana a kan mawqif Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. A karatu na na ɗauko maganganunsa guda uku. A cikin jawabanka ka ɗauko guda biyu. Ɗaya ka bayyana da cewa ni na faɗa, ta biyu kuma baka gaya mutane cewa na riga ka faɗar ta ba, wadda kuma shine mahallin shahid na duk.
Malam Kabiru, ba a jinka fa, ba a jinka, kamar kana da matsalar network.
Network.
Ne ai da
Ka ce yauwa, ka ce akwai wata magana da ban faɗi cewa ka faɗa ba. Ɗayar kuma na faɗi cewa ka faɗa. Kana ji? Malam Kabiru? Kana ji na?
Kira ka kai tsaye kawai, bari in kira kai tsaye, ka buɗe kira kai tsaye, ka buɗe kira kai tsaye na waya.
To shikenan.
Abin nan.
To yayi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yau yanzu ina ga ana ji na ba damuwa.
Yawwa, yanzu ana jin ka da kyau. Kana ji? Yawwa, wata gaba ce. Tunda kaga kama yanda kace a tsaya a nutsu a yi abin da masu sauraro za su fa'idanta.
Haka ne.
To gaskiya ka faɗi wata gaba yanzu mai mahimmanci, shine a cikin maganganun akwai waɗanda da na karanta na ce kai ma ka karanta. Akwai kuma wacce ka karanta kuma da na karanta ban ce ka karanta ba. To sai kake cewa wannan abu ne mai mahimmanci sosai in ce ka karanta ɗin kenan.
Na ce ita ce tafi muhimmanci duka a maganganun.
To wace ce wacce ka karanta ni ba na karanta?
Maganar ta'addancin 'yan Shi'a da suka yi a tarihi. Sun haɗa kai da kafirai. Sun cutar da musulmai, su suka yi kaza, su suka kaza, su suka yi kaza. Wanda a jawabai na sai na kawo ne shimfiɗa ma a kanta. Na ce shi Ibn Taymiyya ya kawo wannan maganar. Ya yi magana irin ta'addancin da Rafida suka yi a tarihi da cutar da suka yi musulmai da haɗin bakin da aka yi da su wajen a cutar da musulmai.
To jazakallahu khairan.
Yawwa, na ce
Wannan abu da ka kawo yana da muhimmanci sosai, amma ni ban jingina maka ba ne saboda gaskiya ban saurari jawabanka duka ba.
To.
To shi yasa mai yiwuwa ni ban ji inda ka karanto wannan ba, da haka wannan ina ganin ba wani abu ba ne. Kusan ba saɓani, a'a kenan kaga nan gabar ba saɓani tsakanina da kai. Maganar cewa Rafida suna da sharri, ana haɗa baki da su a haɗa kai wajen cutar da musulunci, galibi dukkanin a tsawon tarihi duk arnan da suke iya samun dama akan musulmi to sukan samo ƙofa ne ta hanyar Rafida, su suke taimaka musu.
Wannan duka na faɗe shi ne.
To alhamdulillah, to alhamdulillah, kama yanda ka faɗa ka gani ma ya karanta. To kaga ya kamata mu tafi kan menene saɓani tsakanina da kai.
Saɓani shine shi ma a jawabanka, Allahu a'lamu, wanda ya ji wataƙila da wani ma ya baka comment cewa wataƙila ko magana Ibn Taymiyyah da ka kawo tana gwada me abin da na faɗa cewa me za a duk wannan abin da suka yi a tarihi, amma da za su zo su rigima da arna, Ibn Taymiyyah ya faɗi cewa za a goyi bayan su ne.
To nan yau to nan ne muke da saɓani.
Suna zuwa ka bi fahimtu ba abin da yake ba.
A'a, kafin ka ƙara wani abu akai, Malam Kabiru, ya haƙuri mana.
To bismillah.
Yan wannan magana da kake faɗa na cewa za a goyi bayan su in ji Ibnu Taymiyya saboda suna jingina kansu zuwa ga musulunci, kuma kullu man amana bir rasuli fa huwa khairun mimman lam yu'min bihi, ko min kulli man lam yu'min bihi, ko waccan magana da nace ka karanta kuma ni ma na karanta.
Waccan ita daban take.
A'a, ya haƙuri, ya haƙuri in faɗi me nake son faɗa a nan.
To bismillah, na bari bari.
Shine idan ka ce Ibnu Taymiyya ya ce a goyi bayan su, to kaga za a fahimci kana nufin wato mutlaqan ana goyon bayan su mutlaqan, ba magana ce ta maslaha da mafsada ba. Kaga wannan magana da na karanta kuma a Malam Kabiru, ai baka karanta ta ba, baka santa ba.
Wannan magana da kake faɗa, ya haƙuri Malam Babba.
Eh.
Ya haƙuri, ka ban daman magana?
Na baka dama, amma ga maganan nan barin karanta to aji.
A'a, ai magana ka na rubuta.
To mu je.
Ba ka bayanin talbisul jami'a da ka ka ba.
To shine kai a ina ne kace goyon bayan su magana ce ta maslaha ko mafsada?
Shi ne na ce.
Ka faɗa?
Ka kawo kai da kanka ya kuyi malam Bakaro, mutane su fahimci.
Yanzu da ka faɗi wannan fa shikenan fa tattaunawar mu ta ƙare. Me yiwuwa ni ban saurare ka ba ne ka faɗa.
Allah ka fahimce ni.
Eh.
Kai da kanka da ka zo ka ce lakana al'aqil yanzuru fi khairil khairaini wa sharri sharraini.
Yawwa.
Kai da kanka ka ce wannan maganar ta Sheikh Salim Taimiyya tana tabbatar da me waccan maganar da ka faɗa.
Ƙwarai da gaske.
Wanda ya ji karatuna, duk wanda ya ji karatun da dai na faɗi wannan maganar Ibn Taymiyyah ya faɗa din.
Eh. To sai ka ce me?
Tabbatun cewa a kalla a gani mutum zai auna me alkhairi guda biyu, me shari guda biyu.
Eh. Ma'ana goyon bayan su ba mutlaqan ba ne, hasabil maslaha wal mafsada.
Wace irin maslaha? Ai nan ne za mu zo gaba tattaunawar da kai.
A'a, to ai shine ni nake so mu zo din, kana ta jinkiri. Ka ƙaraso kan wannan gabar, ita ce kawai sabanin mu. Idan ka faɗe ta, kana ji Malam Kabiru, ya haƙuri, ya haƙuri. Ita ce mafi mahimmanci. Kana ji?
Ce ni mai abin dan Allah mai girmama juna yadda ka fara. Wallahi ban san bata maka program. Kana ji na?
Ai ba zan taɓa ta program ba ne, ga gabar nan muna magana kawai tambaya ɗaya. Malam Kabiru, sauƙaƙa mana. Ka faɗi cewa goyon bayan 'yan bid'a masu jingina kansu zuwa ga musulunci in suna faɗa da arna ana gina shi akan maslaha ko mafsada.
Abin da na faɗa, ka tsaya ka ji abin da na faɗa, ka ban dama?
Ga shi na baka dama na tambaye ka ma.
Wannan Ibn Taymiyyah ya ce sai a auna abin da yake na alkhairi guda biyu da kuma mai sharri guda biyu. Sai na ɗora a kai, shi ne nake so ka fahimta muna da saɓani da kai.
To da a ina ne?
Daga cikin saɓaninmu da kai cewa umuman kai ma yanzu a jawabanka ka tabbatar da Ibn Taymiyyah ya ce me za a goyi me bayan su bisa me maslaha yadda kai kake faɗa. Haka ne?
Yanda nake faɗa ko yanda Ibn Taymiyyah yake faɗa?
Yadda kake faɗa.
A'a, tsaya to dai karanta maganar Ibn Taymiyyah nan, kar ka daina jingina mun. A'a, wallahi sai na karanta. Ibn Taymiyyah ya ce shafi na 294, bayanu talbisul jahmiyya. Ibn Taymiyyah ya ce bal law kana al mutanazi'ani mubtilaini ka ahli al kitabi wal mushrikina. Da za su zama duka ba mutanen kirki ba ne, duka ba wanda yake kan gaskiya 100%. Kama a sami yaƙi tsakanin Kiristoci da mushrikai. Idza tajadalu aw taqatalu, in suka yaƙi suka samu saɓani, ya ce kana al-mashru'u nasra ahli al-kitabi ala al-mushrikina. To da haka abin da ya zamana mashru'i a wajen mu shine taimakon Ahlul kitabi akan mushrikai. Sai ya ce me? Sai ya ce bil qadri alladhi yuwafiquhum alayhi almu'minun idza lam yakun fi dhalika mafsada. Da haka idza lam yakun fi dhalika maslaha wa mafsada, wannan maganar Ibnu Taymiyyah ce ko magana ta ce?
To idan ka ban dama, dan Allah ka bari ka bani dama ne mutane bayani, kai ma maka bayani abin da kai baka fahimta ba.
To shikenan, bismillah.
Na ɗaya, duk mai sauraro ya ji ka da kyau, ya ji me ka karanta, kuma ya ji me ka karanta a gaba. Ka ɗauko matsalar da Ibn Taymiyyah yake magana tsakanin mushrikai da kuma ahlul kitab. Ibn Taymiyyah ba kaɗai maganar mushrikai da ahlul kitab yayi ba, yana da magana kuma tsakanin Yahudi da Nasara against Rafida 'yan Shi'a. Wannan yana magana akan mushrikai da kuma me waɗanda su ma yau kafirai Nasara ne su. Wannan magana ta ɗaya kenan. Magana ta biyu, Ibn Taymiyyah banda wannan magana yana kuma da magana akan kes ɗin da shi ne ake tattaunawa yanzu. Shine 'yan Shi'a Rafida wanda suke da aƙidu na kafirci, zahirinsu musulunci, aƙidunsu kuma me na kafirci.
To me ya ce a can?
Ya haƙuri, ya haƙuri.
A'a, ka amsa mana sai a ga bambancin. Eh.
Ai ka ce zaka ban dama, ai zan karanta ne.
To shikenan, bari dai in baka damar tukunna sai ni in dawo. Bismillah, muna jin ka.
Da haka da ka zo ka ɗauko inda yake magana akan mushrikai wanda suke ba asalinsu ba wani musulunci zahiri ko baɗin da suke da shi.
Da kuma waɗanda suke nasara ahlul kitabi, kamar yadda suratul Rum ta yi magana a kai. Kaga wannan ba shi da alaƙa da kes ɗin da ake tattaunawa na batun Shi'a da ake aƙidinsu suke na kafirci, amma kuma me ana ɗaukarsa a matsayin musulmi a zahiri. Shin ta ya za ka tafi ga maganarsa da take a fili kai tsaye, wacce ike magana akan Rafida su zo su yi rigima da waɗanda suke arna, Yahudu ko Nasara? Sheku Sami Taimiyya i bayani kai tsaye, ice za a goyi bayan su waɗannan Rafida ɗin ne, ice mai hankali zai goyi bayan su ne.
To karanta ta.
Gashi magana.
Karanta.
Da ka zo sai yake ice magana, ice ala tara anna Ahlus sunna wa in kanu yaquluna fil khawarij wa rawafid wa ghayrihima min ahli al bid'i ma yaqulun. Ice baka ganin Ahlus sunna duk da maganganun da suke faɗa kan aƙida na khawarij da kan aƙida na Rafida, ɗan Shi'a da wasunsu na daga ‘yan bid'a, duk maganganun da suke faɗa a kansu, sai dai me, lakin la yu'awinuna al-kuffara ala dinihim, ba za su taimaki kafirai akan addinin ‘yan Shi'a ba, domin kai ɗazu ba haka fassara shi ba, ka dunkule shi, kai masa wata fassara ta daban. Wancan maganarsa, ƙarshen maganarsa tana gwada me cewa ko da waɗannan akan addinin nasu na bid'a ne, khawarij ko Rafida ko wasu cikin ɗan bid'a, wannan magana haka take magana. Kai kana fassara a matsayin wai akan addinin mu mu kenan wanda me ba Rafida ba khawarij ba. Magana bice ba ta ɗauka haka. Yace lakin la yu'awinu al-kuffara ala dinihim, ba za su taimaki kafirai akan addinin Shi'a ko akan addinin khawarij ko Rafida ko makamantansu cikin yan bid'a ba. Wala yakhtaruna zuhur al-kufri wa ahlihi, ba za su zaɓi rinjaye da nasara da bayyana kafirci da ma'abo da su kafiran ba, ala zuhuri bid'atin duna zalika, akan bayyana ko yin nasarar bid'ar da bata kai wannan ba. Wannan magana is very clear ta Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala akan cewa wannan magana ga ta yayi ta akan mai goyon baya idan an samu waɗanda suke kafirai na asali da kuma waɗanda suke mai bid'a su ko da ta kafirci ce. To Ibn Taymiyyah ya ce za su zaɓi waɗanda bid'a su ta kafirci ce kamar su mai Rafida, ba za su taimaki kafirai a kansu ba, ba za su yi murna da yin nasarar kafirai akan me, akan su waɗanda suke yan bid'a ɗin ba. Wannan shine magana da Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya faɗa. In kana da magana a kai yanzu sai ka yi kafin kuma mu ci gaba.
Yawwa, to shikenan. To kamar yadda kuke gani, a Malam Kabiru ya raya cewa idan aka sami yaƙi tsakanin Ahlul kitabi da mushrikina, ya yadda cewa nan goyon bayan zai zama hasabil maslaha wal mafsada, kamar da jawabansa suka nuna. Yace wannan magana da na karanta ta Ibnu Taymiyyah cikin Bayanu Talbisul Jahmiya ta keɓanci wato Ahlul kitabi wal mushrikin, fi khususi Ahlul kitabi wal mushrikin. Da haka ba ita ce ƙadiyar da ake magana ba wacce zai zama yaƙi ne tsakanin arrafida al-mubtadi'a ma'al kuffar ko ma'al mushrikin. Wannan ya ce nan ya yadda ba matsala cewa yanda na karanta haka abin yake, Ahlul kitabi wal mushrikina idza tajadalu aw taqatalu kana al mashru'u nasr ahlil kitabi ala al mushrikina bil qadri alladhi yuwafiquhum alayhi al mu'minun idza lam yakun fi dhalika mafsada. Kun ga nan wajen shine wurin da nake cewa Malam Kabiru ka ja layi ɗazu in ka tuna.
Ina da rubuta malam babba.
Yau ya haƙuri, yanda na saurare ka, yi haƙuri kai maka ɗan yi ladabi ka saurare ni.
Bismillah.
Inda nake cewa ɗazu ka ja layi, na ce idza lam yakun fi zalika mafsada. To yanzu a jawabinka mun ji cewa ka yadda abin da na faɗa haka yake, amma dai wannan fi khususi ahlil kitabi ne wal mushrikina. Sai ka ce amma ba haka lamarin yake ba idan ya zamana yaƙin ya faɗa ne tsakanin arrafida
Wal kuffar ko wal mushrikina, idan yaƙin ana yi ne tsakanin 'yan Shi'a, 'yan biɗa da mushrikai, shi wannan wato ba magana ce ta goyon bayan su muqayyadan bi husulil maslaha ko mafsada ba. Wato nan za a goyi bayan su ne mutlaqan, inji Malam Kabiru. Haka ne, Malam Kabiru?
Bismillah, ga ina da taliki akan magana ka gama, ai ka ci kansa.
To ai ka riga ka gama wannan jawabin da kai ne nake maimaitawa.
Bismillah, ci gaba.
To kaga Malam Kabiru, bisa ga wannan jawabin da kai a nan wurin, a daidai wannan gabar da ka karanto, ala tara anna Ahlus sunna wa in kanu yaquluna fil khawarij war rawafid wa ghayrihim min ahli al bid'a ma yaquluna, walakin la yu'awinuna al kuffara ala dinihim wa la yaktaruna zuhur al kufri wa ahlihi ala zuhuri bid'atin duna dhalik. To me yasa zaka yanke wannan magana daga abin da take daure da shi na gabanta? Ai zaka ɗauko maganar ne daga inda Ibnu Taymiyya ya ce walau qaddara annal muslimina zalamatun fasaqa wa muzhiruna li anwa'in min al bid'a allati hiya a'zamu min sabbi Ali wa Uthman lakana al aqil. A tsayan karasa da Allah, kar ka karya alƙawari, kar ka karya alƙawarinka da Allah, da Allah kar ka karya alƙawari, zaka katse ni mana. Ko me zaka ce? Ai ka katse ni, tsayan karasa.
Wallahi gyara maka zan Kai haƙuri.
A'a. Ba so kake a gane ba. In kana shiga zance na, ba so kake a gane ba, amma ka gani shiru nai, ba abin da ka faɗa kai na ba, na tsaya da saurare ka. Barin ƙarasa.
Laifi ne ka ji kunya saboda maganar na.
Ka yi haƙuri in ƙarasa, in ƙarasa. In kai haka za a gani cewa kai ne ka saba alƙawarin sauraron juna. Ka gane? Kowa zai gane ga kai ne kake ta katse ni. Ibnu Taymiyya ya ce lakana al-aqilu yanzuru fi khairil khairaini wa sharri sharraini, sai ya ce ala tara anna Ahlus sunna. Wato bayan ya ce wannan magana ce ta maslaha da mafsada, duk inda ka ji ana maganar khairil khairaini da sharri sharraini, to ana maganar kaddara maslaha ko mafsada, cewa goyon bayan su shine maslaha ko kuma akwai mafsada cikin goyon bayan su wacce za ta cutar da musulmi da musulunci. To sai ya ce ala tara anna Ahlus sunna. To sai zama natijar, Malam Kabiru, abin da kake ƙoƙarin yi ba zai yiwu ba. Bambance tsakanin idza kana alqitalu baina ahli alkitabi wal mushrikin shine akwai mura'atul maslaha wal mafsada, amma idza kana alqitalu baina ar-rafida wa baina al-kuffar aw al-mushrikin ba a mura'ati na maslaha da mafsada. Wannan abin da kake ƙoƙarin yi, ka gane, la'abatun makshufa, ba zai yiwu ba. Ina kallon ka, kuma ɗaliban ilimi da muke tare suna kallon ka. Ina ba da gabance ni. Wani abin da kake ƙoƙarin yi, Malam Kabiru, la yatimmu laka, ba za ka iya ba, ba za ka iya cika shi ba. Me dalilin da yasa ba za ka iya cika shi ba? Ga maganar Ibnu Taymiyya, wannan alatara ɗin bantaro ta kai, ka ciro ta ne daga waqad qaddara annal muslimina zalamatun walau qaddara annal muslimina zalamatun fasaqa. Daga nan zaka ɗauko zancen, sai ka tabbatar mana cewa ana goyon bayan ɗan biɗa kai tsaye ba tare da an yi mura'atin maslaha ko mafsada ba in yana faɗa da arni.
To ka gama?
Na gama.
To alhamdulillah, shi yasa na ce kakkai wannan duk na sai ƙarshe inda zaka je anan zaka tiki.
To na tike kuwa.
Lokaci za ka yi, ka san me yasa? So duk wannan jawabin da ka karanta, na karanta shi a zamana. Shi yasa kaga da zan na ƙoƙari ya haƙuri. Shi yasa da zan ta ƙoƙari in katse.
Ai ba ta karantawar ake ba, Malam Kabiru, ta fahimtar ake yi. To bismillah, bismillah.
Yadda ka karanta din, ai tun da na gaya maka na karanta shi. In ka a yanzu da ba da abu ba da wanda da network, sai in kunno maka a cikin zaman da ne, sai ka ji inda na karanto wannan jawabin da kai.
Amma yanda na yi bayanin nan haka kai?
Ka tsaya ka ji, wallahi yadda kai wannan jawabin, wallahi haka da yi shi.
A ka yadda cewa ana duba maslaha ko mafsada a goyon bayan 'yan Shi'a?
Da fa.
Dan Allah wannan gabar, dan Allah amsa min ka ce ka yadda ko baka yadda ba, dan mutane ma su gane inda muka dosa.
Ba da magana fa kenan yanzu.
A'a, Malam Kabiru, wallahi zan baka dama. In kana son minti 10, in kana son minti 20, in kana son minti 30, tsaya ka ji, wallahi zan baka. Dan Allah dan tsaya, dan tsaya, minti 20. Ya haƙuri, ya haƙuri, Malam Kabiru, Malam Kabiru, dan Allah tsaya, dan Allah ka tsaya.
Wallahi tun da baka
Haba, ni fa program nake yi fa na abin nan ɗinka. Kaga girmamawa da mutuntawa da ne maka ai da yawa. Na mutunta, na girmama, haka ne?
Allah sai na gama.
A'a, ba wai kai ta rantsewa Allah sai ka gama ba. Magana da nake yi, Malam Kabiru, zan baka minti 30. Dan tsaya mana ka ji.
Zan baka minti 30 in kana so. In kana son 20, dan Allah ka tsaya, dan Allah ka tsaya. Allah na ce ma. Ni yanzu na ce maka Allah, ya sai ya zama ba hazihi da tilka ba. A to kai ka zama khairun minni, kai ka zama khairun minni, ka zama khairun minni, ka zama khairun minni. Tsaya, tsaya Malam Kabiru. Zan baka minti 15, tsaya ka ji. Dan Allah ka tsaya.
Amma ka tsaya magana mutane su fahimci.
Yanzu kafin kai magana, dan Allah ka ce kana tare da ni kan abin da na faɗa ko ka saba min. A daina yawo yawo da hankalin mutane. A ba za ka yadda ba? Ba za ka yadda ba, Malam Kabiru?
A kai ne ba za ka yadda ba, ai lokaci na ne. Ka ban dama in gama sai kai maganar ka.
To shikenan Malam Kabiru, ba matsala, yi maganar ka, yi maganar ka.
Wannan jawaban da kai na cewa walau qaddara annal muslimina zalamatun fasaka, ina cewa duk wanda ya saurari jawabai na ya ji na karanta cewa la kana al-aqil yanzuru fi khairil khairin wa sharri sharrain. Na ɗaya kenan. Na biyu, da zama a jawabanka da kace ai ban faɗa ba waccan magana ta Talbisi Iblis ban san ta ba, sai na ce da kai yanzu fa kai da kanka da ka zo karanta la kana al-aqil yanzuru fi khairil khairin wa sharri sharrain, kace wannan maganar ita ce dai waccan fassara ta abin da ka karanta. Sai na ce da kai na karanta ta, kuma yanzu kana so ka ce da ni wai jawaban da kai haka na yi su. Kaga wannan raina mun hankali kake so kai kenan, domin ɗazu-ɗazun nan duk wanda yake sauraro ya san an yi wannan magana tsakanin ni da kai. Kaga batun ba wani batu nan sake baka dama me in sake baka dama ka wata mun wata tambaya. Shi yasa nace ba zan baka dama ba, saboda wannan jawaban mutane su fahimta. Karatun da kace na ɓoye ba ɓoyewa ne ba, na karanta shi a zamana. Ɗazu da na zo sai da kai ishara zuwa ga wannan, kuma nace da kai dukansu na karanta. Kafin ma na karanta, saboda ban son zaman ya tsayi, sai na ce sai da Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ijero irin barnar da suka yi da haɗin bakin da suka yi. Ko a nan ɗazu na gaya wa na faɗi wannan magana ɗin. So da ka daina cewa ko ban karanta ba, ko haka na faɗa ko ba haka na faɗa, wannan tuni mun wuce ta.
To.
A jawabanka alhamdulillah, abinda duk mai sauraro zai fahimta cewa ana mai goyon bayan Shi'a, amma me amma bisa bi itibaril masalih wal mafasid.
Masha Allah.
Haka jawabanka suka nuna.
Ah, kai fa?
A'a, ka tsaya mana, subhanallahi, dan Allah ka shigo.
To.
Alhamdulillah, wannan wani mai tatawur ne, mun gode wa Allah da aka samu wannan ci gaban, cewa da ba haka kuke ga al'umma ba, ba haka kuke gaya mutane ba, cewa kuke kawai me wannan yan Shi'a ne, yan bid'a, mushrikai ne, kafirai ne, da haka kawai me aji a mutuwar kasko duka mai Allahumma dribin zalimina biz zalimina, duk irin wannan kuke faɗa. To kaga yanzu a ce
Wa akhrijna min bainihim salimina.
Eh, kai kanka yanzu, a kai kanka yanzu da kake faɗa na cewa eh ana goyon bayan Rafida amma bisa bi itibaril masali, wannan sai mu ce alhamdulillah an samu ci gaba. Tatawur ne wannan wanda ko ba komai ko a gode mana cewa wannan mun dan tura abin nan, mun dan tura abin gaba, an samu ci gaba a cikin jawaban da ake yi. Wannan gaba ta farko kenan.
To shi ke, to dan tsaya, to tsaya akan wannan Malam Kabiru, jazakallah, ya haƙuri, ya haƙuri, zaka shiga abu na biyu, dan Allah tsaya. A'a, za a lokacin sallah yayi, dan tsaya mu ji wannan gabar da ka gama.
Sallah za mu je mu sallah mana, in cewa kai ma da aka ji to mi
Ya haƙuri, ya haƙuri, tsaya in faɗi wannan magana da nake son faɗa. Eh.
Subhanallah, so bi kana katse ni wai.
Ina katse ka?
In gama. Yanzu in ka yadda tunda an kirawo sallah mu je mu sallah. Ka katse program ɗin, tunda na ce maka gaba ɗaya maganganun ka sun ƙunshi gabobi guda uku ne, kuma dukan na da amsa da zan baka.
To shikenan Malam Kabiru, ina godiya.
Za mu dawo.
Ina godiya saboda 'yan minti 2 da muke da su ni ma zan yi magana. Kana ji? In muka dawo sai ya zama kai zaka tashi, kai zaka yi magana. Abin da nake so Malam Kabiru.
Minti 2 kace.
Eh, minti 2, eh, minti 2 za mu tada sallah mu mana.
Da huɗu.
To shikenan, riƙe min da minti 56 za mu tada sallah mu mana. Kana ji? Abin da nake cewa shine tambaya ɗaya nake so in maka, ka amsa ta sai mu ci gaba akai. Kana tare da ni ne akan abin da kace na ƙarrara na cewa ba a goyon bayan 'yan Shi'a in suna yaƙi da arna sai bi hasabi mura'atil maslaha wal mafsada? Kana goyon bayan wannan magana ko kuma baka tare da ita?
Ina tare da kai.
Baka tare da wannan maganar?
Ba na goyon bayan ka.
Yawwa, to in baka tare da wannan maganar, kaga shine za a ji daɗin tattaunawa, cewa ga abin da ni na faɗa, ga abin da kai ka saba min. Da haka yanzu Kabiru yana sanar da ku al'ummar duniya, duk masu sauraron mu, cewa yana ganin goyon bayan ɗan bid'a ko ɗan shi'a in yana yaƙi da arna mutlaqan ne, laisa muqayyadan bi maslahatin aw mafsada. Ba a ƙayyade shi da cewa a duba maslaha. Ya haƙuri, ka ce ka ban minti 2, kana ta katse ni, sai a gane abin nan, Malam Kabiru, sai a gane cewa ka samu damuwa. Ka gane?
Da kai ka da ita ba yau.
Kana ji, Malam Kabiru?
Ta cinka.
Sannan abin da kake cewa an samu ci gaba, an samu ci gaba, ai da ba haka muke faɗa ba. Shi ma wannan abun kunya ne a wajen ka, Malam Kabiru. Ka yi haƙuri in kalmar ta yi ma zafi. Me abun kunya?
Abin da zaka faɗa.
Yanzu ni lokacin da nake wa al'umma jawabin abin da nake ganin wato tad'u ilaihi maslaha, ko kuma abin da nake ganin shine mafsada, in na ga wannan na zo ina wa al'umma jawabi, wato sai na gaya musu cewa min aina in talaqt. In ban fito na ce musu daga menene muntalaqin ba, ina magana da awam yanzu, sai na gaya musu cewa ga daga inda aka samo asalin zancen, an samo zancen ne da asali kaza yake, sai yanzu ne ya zama akwai maslaha ko mafsada, don haka yanzu mafsada ce ta sa nake tsoratar da ku.
An samu ci gaba da yanzu, alhamdulillah.
A'a. To yanzu dai mun samu gabar, kuma abinda zamu yanzu, zamu yi sallah jama'a, zamu yi sallah yanzu, zamu dawo.
Da minti 20 sai mu dawo.
Ba matsala, za mu yi sallah yanzu, za mu dawo tare da Kabiru Bashir Abdulhamid akan wannan gabar ta cewa ana duba maslaha da mafsada kamar yadda maganganun Ibn Taymiyyah suka nuna, ko kuma ba a nunawa. Babu matsala, za mu sake bashi dama, za mu sake bashi dama yin magana. Amma na san dukkanin ɗaliban ilimi sun fahimci inda lamarin yake, kuma sun gane inda aka dosa. Kuma wannan ita ce maganar Ibn Taymiyyah. Kuma abin da yake yin ƙoƙari na datse ita maganar Ibn Taymiyyah da canja mata ma'ana, wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Ka gane? Wallahi ba zai yiwu ba, Malam Kabiru. Matukar yau dai ina numfashi da taimakon Allah, to bi iznillah zan nuna maka yanda abin yake, kuma duniya sai ta gane ka gane, sai dai ka ki karɓa. Allah ya datar da mu. Wassalamu alaikum.